Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya. Yau ni ne ɗan Fulani na zo domin nishaɗantar da ku a cikin wannan rana ta Juma'a. Kada ku manta da danna mana shop, danna mana shop shop shop. Ta kuma dai menene, na san kun fahimci me nake nufi. Ku danna mana tare da alamar nan ta ƙilan-ƙilan, wato ƙararrawa, domin ku dinga samun shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Labarin da zan baku na farko labari ne da ya faru a kan kaina. Yadda na ji kunya a wani gidan biki da aka gayyace ni, sai ku biyo mu. Yadda na ji kunya a taron biki. An gayyace ni dinner party, ina zaune ana tashalin biki. Sai na matsa na raɗawa na kusa da ni na ce, gaskiya amaryar nan mummuna ce wallahi, kamar wani birin daji. Sai na ji na kusa da ni ɗin ya ce mini,
Ka san wani abu, ai ita amaryar ɗiyata ce.
Na sunkuyar da kaina ƙasa ina cikin jin kunya na ce, ka yi haƙuri, ban san kai ubanta ba ne. Cikin tsawa na ji ya ce,
Mahaifiyarta ce ni.
No, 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 no.
Wayyo Allah na, ni dai na tashi na shilale cikin jin kunya. ‘Yan abinci da kajin da aka kawo min ma abin haushi a nan na bar su. Rabon da na shi kayan daɗi na daɗe. Tun wani biredi da kakana babba ya ajiye mini. Na shi, wayyo ni dai na ji kunya, haka na sulale na yi gida abina. Jama'a, ina ci gaba da sanar da ku abubuwan da suka dinga faruwa da ni a cikin rayuwata. Wannan lamari da ya faru da ni na daɗe, na daɗe ban manta ba, don sai da na yi kusan shekara 3 ina tunanin wannan take away da aka bani. Haka kullum idan na fito za na ta kiwo, sai na ga wani malami mai makarantar allo. Bayan mun gaisa da malamin, sai na dinga cewa, malam ya almajirai? Sai malam ya ce,
Ɗan Fulani, ai mu ne almajiran.
Ana haka, ana haka, wata rana malamin nan ya fita bayan gari sai ya ganni da dabbobi na muna kiwo. Bayan mun gaisa da malamin ya ce,
Ɗan Fulani, ya dabbobi?
Sai buɗar bakina na ce, malam, ai mu ne dabbobin. Ni dama ba abin da yake ɓata mini rai yake ci min tuwo a ƙwarya. Irin kullum malam idan na ce mai ya almajirai ya ce su ne almajiran. To ni a gani na ai na kunsa mai baƙin ciki ne. Da ya ce min ya dabbobi, ni ma wai ramawa ne na ce ai mu ne dabbobin.
No, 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 no.
Sai da na ba wa ɗan uwana labari da yake Bahaushe ne, sai ya ce ai kaina na zaga. Abin dai sam bai mini daɗi ba ko kaɗan walla. Na ga tasko na sha wahala. ‘Yan uwa, yau kun ji dai abun da ya faru da ni. Sai mun haɗu a gaba in sha Allah, inda zan kawo muku labarin abun da ya faru ga wani Babarbare, domin kun san gwanda mu a kansu. Kada ku manta da ci gaba da danna mana wannan jan abun mai suna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Ku ci gaba da kasancewa 'yan uwa domin jin labarin ɗan Fulani. Me za ku iya cewa dangane da abubuwan da suka faru da ɗan Fulani? Sai mun ji ku.
Da fatan dai za ku taimaka ku haɗo mai biredi da alkaki da ƙosai, domin shi dai a ya ƙura daɗi ɗan Fulani ya samu biredi da alkaki. To shi kenan, zance ya wuce.
Ali Hussein, wanda aka fi sani da Sahabi Madugu, ya ce ya kamu da soyayyar aikin jarida tun bayan fitowarsa a matsayin ɗan jarida a cikin shirin Kwana 90.
Da yake zantawa da 'yan jarida, ya ce, shirin Kwana 90 ne ya sa min ƙaunar aikin jarida. Inda ya ƙara da cewa, eh, gaskiya na ji daɗi da kai min wannan tambayar. Kamar yadda na faɗa maka a baya, gaskiya tun kafin na zo shirin Kwana 90 ko kaɗan ba ni da sha'awar aikin jarida, amma yanzu kasancewar na yi kuma na ji daɗi, kuma ina jin daɗi da yadda mutane suke yabona cewa na ƙayatar da su, na burge su, suna cewa ina ma na zama ɗan jarida, sai son aikin ya shiga zuciyata. Don haka yanzu na ji ina son aikin jarida wallahi 100%. Inda aka ƙara jefa mai wata tambayar, shin kana ganin za ka iya ci gaba da irin gwagwarmaya da bibiyar aikace-aikacen gwamnati kamar yadda kake gabatarwa a shirin Kwana 90? Ya ce eh, gaskiya to zan iya kuma ba zan iya ba, saboda gaskiya akwai ƙalubale da yawa, saboda yadda aka nuna Sahabi a Kwana 90 yana da tsantseni wanda ko rayuwarsa ce zai iya bayarwa in dai akan faɗar gaskiya ne. Don haka gaske abu ne mai wahala duba da irin yanayin ƙasarmu da muke ciki. Da ka fara ma kafin a je ko'ina za a saka a kore ka. To a yanzu ma ka ga dai duk da cewa fitowar da na yi a Sahabi a cikin shiri ne ba a gaske ba, amma ina samun barazana sosai domin wasu har mahaifina suke samu suna faɗa masa ka ja wa ɗanka kunne, wai ina faɗa da gwamnati. To suka ga sun ko kuma za su ɗauki abin da gaske. To gaskiya zan iya abin da na yi a shirin, sai dai abu ne mai wahala da kuma sarƙaƙiya. Shi yasa na ce maka zan iya ko kuma ba zan iya ba. Inda aka sake jefa mai wata tambayar cewa me za ka iya cewa akan zargin da mutane da yawa suke cewa na cewa shirin nan naku na Kwana 90 kai tsaye yana sukar aƙidun wasu gwamnatoci ne a ƙasar nan? Inda Sahabi Madugu ya ce to gaskiyar magana shirin Kwana 90 baya sukar aƙidar kowace gwamnati a wannan ƙasar. Wannan ne yasa a kowane shiri idan za a haska farkon shi za ka ga an rubuta cewa shi fa wannan shiri ƙagaggen labari ne. Idan su ko ya yi yanayi da kama da wani, to a yi haƙuri, ba an yi ba ne don cin mutuncin wani ko cin zarafin shi. Don haka maganar sukar wata gwamnati ko sa talakawa tawaye a wannan shirin babu shi. Kawai abin da muka ɗauka shi ne duk inda aka kai wannan shiri, idan mutum yana aikata irin abin da aka bayyana a cikin shirin, kawai sai mutum ya ɗauka da shi ake, musamman idan yana aikata irin laifin. Saboda haka kawai nazari aka yi akan irin abin da ke faruwa a cikin rayuwa ta zahiri, sai kuma a gina labarin a kai. Zuwa yanzu shi wannan shiri na Kwana 90 ya ƙare ne? Duba da cewa a ƙarshen kashi na 13 an nuna kamar shirin ya zo ƙarshe. A shirin Kwana 20 Kwana 90 bai ƙare ba, kamar yadda aka nuna a ƙarshen na 13 cewa wannan ƙarshen zango na farko ne, amma akwai zango na biyu yana nan zuwa shi ma, saboda haka shirin Kwana 90 bai ƙare ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin samun shirye-shiryenmu. Sahabi Madugu, da fatan da aikin jarida alkhairi ne Allah ya baka. Kada ku manta da ci gaba da sanna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu domin samun shirye-shiryenmu. Bisalam, kwana lafiya.